Tuhume shi. Idan ya fita ya fita, in bai fita ba shikenan. To yanzu gashi an tura mutane su yi masa magana. Ya ce ga abin da ya ji annabi yana cewa. Ya ce shi bai zalunce ta ba kuma bai taɓa filinta ba, iya nasa ya ɗauka. Ya ce fa in kanat kadhiba, haka ne ko? Allahumma innaha qad zamat anni zalamtuha. Ya Allah, matan nan tare ya cewa na zalunce ta, ni ko na san ban zalunce ta ba. Fa in kanat kadhiba, ya Allah idan ƙarya take ko, fa a'ami basaraha, ya Allah ka makantar da ita. Wa alqiha fi bi'riha, ya Allah ka jefa ta cikin rijiyarta, allazi tunazi'uni fihi, wadda take jayayya da ni akai, inda take cewa an ci mata hada rijiya a wurin. Ana ganewa? Wasu mutane idan wani abu ya taso, idan wani abu ya taso tsakaninsu da wani wanda suke ganin ko wani mai kima ne a gari, to diya za su yi su ɓata shi, su ci mutuncinsa. Wannan daga cikin manufar wasu mutane. Jama'a muna gane wannan? Kuma wasu mutane ba a wanyewa da su lafiya, haka suke. Akwai wani yaro da muka samu daidai jikin islamiyyar mu ne wannan, suka saka me yake cewa bin nan, shagon ƙarfe ɗin nan, kwantena a jiki, suna sana'a, ɗaya yana aski, ɗaya yana kaza. Ba ruwanmu da su, mu islamiyya muke yi. Kun ba biya suke ba, kun ba haya suke ba, amma sun jingina. Yaron nan sai ana karatun alkur'ani sai isa kiɗa, shi kuma yana sai da kaset, yana sai da abubuwa da yawa. Ina ga yaron nan na mai magana kai sau uku ko sau huɗu, amma ba abin da ya dame shi. Illa mutane ma ya aje, idan an hango ni a gaya mai sai ya kasa da abin, in na wuce sai ya saki kiɗansa. Ana karatun ƙur'ani. Haka aka yi ta yi. To in takaita muku, abin bai kai ƙarshe ba sai da ya kai ga hukuma. Ɗan musulmi fa wanda yake sallah bayan ka a matsayin mamunka, iyaka ya ce shi ɗan ƙungiya kaza ne, ko ɗan ɗariƙa ne shi, ko ɗan kaza ne. Kuma daga cikin waƙe-waƙe, hada waƙe-waƙen nan na shirka na ɗariƙa, haka za a saka su. Menene wanda yake maganganu marasa kan gado ɗin nan, wani mawaƙin ɗariƙa wanda ina jin ya mutu ma yanzu ko menene suke ce mai, Fadar Bege. Ana karatun ƙur'ani fa, an gina makaranta don a karanta ƙur'ani, amma baka jin ƙur'anin sai kiɗan bege. Kaga ba za mu bar wannan ba, ba zai yiwu ba. Yanzu ka kaddara da mu muka liƙu da shi, ya za mu ƙare? Shi fa ya liƙu da mu, wurinmu ne ba wurin shi ba ne. Amma dubi famar da muka yi da shi, sai da aka dangana da hukuma. Mutum je yana yawo yana cewa ana faɗa da malam, ko ba shi ne ba? Mutanenmu ko karatu ake yi sai mutum ya zo muku da waya tana kiɗa cikin masallaci. Ba haka ake yi ba? Allah ya gyara zukatanmu. Wannan addu'a da ya mata muguwa addu'a ce. Ya Allah, ta zarge ni kuma ta ɓata min mutunci. Idan ƙarya take, ya Allah ka makantar da ita. Ya Allah ka jefa ta a rijiyarta wanda take jayayya da ni. Wa azhir min haqqi nuran yubayyinu lil muslimina anni lam azlimha. Ya Allah ka fitar da wani haske da zai tabbatar cewa ni ban zalunce ta ba. Ana ganewa? Maganar can za ku kalla, wa ja'alat taluku zalika, ta ci gaba da kwarmato tana yada wannan magana duk inda ta zauna, ai wane wane da kuke gani kaza ne. Malam, duk wanda aka samo gangara a kansa, ka je ka gwada wannan. Duk wani wanda yake da mutunci da dama ta samu, to ƙoƙari ake a shafe mutuncinsa a dawo 0-0. Ana ganewa? In dai yana da mutunci, ka je ka bincika. Duk wanda ya ce aikinsa ɓata mutuncin mutanen kirki, ya je ya saurari abin da zai gani. Bai da aiki sai ɓata mutuncin masu mutunci, ya ɗauko wa kansa. Bari ba misali, yanzu ka ɗauki Minista Pantami. Bai yiwa Bature ya zo daga Ingila, daga Amerika, daga Rasha, Bature ya zo ya jinjina wa Pantami cewa a inda aka ba shi riko iya nashi bai gaza ba. Amma idan aka ce maka yau Misali, 'yan ta'adda sun yi kisa, sai mu ce to yanzu ina Pantami? Shine ministan tsaro? Pantami shine ministan tsaro? Minista ne shi na waya, me yake abin nan, communication da abin nan, sadarwa. To amma a waye gari mutum ya ce wa ina Pantami saboda an kai hari. To ka je ka nemi Pantami, saboda dama yana jin haushin Pantami, yana so ya ci mutuncinsa. Da yawa na sha gaya mana nan, ni wallahi ina cikin waɗanda inda shi Professor Pantami ya shawarci ni, wallahi ba zai karɓi mukamin nan ba. Eh, ba zai karɓa ba, saboda waɗanda ake ba su san arziki ba. Yanzu inda mun san arziki, inda mun san arziki, mun san abin da ya dace, mun san abin da ya kamata. Kaji ina jin jiya ne ko da ake so a yi mana ƙari akan kuɗin me abin nan, a'a, ba kuɗin mai ba, kuɗin waya, kuɗin kira da data, za a ƙara 5%. Ba ƙaramin magana ba ce. Ya tsaya ya jajirce, ce bai yadda ba. Ba taimakon mu ba? Kuma wannan abu ne da zai shafi talaka kai tsaye. Da ko ba haka ba? Waye bai da waya? Waye bai amfani da data? Ko ba ka amfani da shi, ana maka amfani da shi. Don ko ina za ka je, ko banki, sai an amfani da data an maka aiki, kuma a cire a kuɗinka. Amma ya jajirce. Yanzu wannan aikin, su masu aibata shi Pantami ba za su fito su faɗa alherinsa ba. Mun san cewa aikin da aka bashi yana yi, kuma abin da ya dace ya iya, kuma malinta da ake so bai daina ba, addini gwargwado yana yi. Dan adam baka rasa shi da me, da kuskure. Amma inda matsala take shine shiga cikin mutanen da ba su san mutuncinka ba, matsala ne. Ba su san darajarka ba, ba su san kimarka ba. Saboda mu bakon abu ne kaga wanda ya san addini cikin gwamnati, sai dai wanda ya san addinin Kirista, ko ba haka ba? Mataimakin shugaban ƙasa gaba ɗaya menene? Fasto ne, kuma baya ɓoyewa, har ma aiki yake wa addininsa. To amma wannan da yake musulunci shi ke ya zama, wallahi jama'a, cin mutuncin Pantami ne, kuma ko ma bai zama ministan ba, a hakan ma wasu ba za su daina cin mutuncinsa ba, saboda abin da ake ce na
Katin da waya, wannan ɗin waya, SIM ɗin waya da ake shigowa da shi. Kansa ya ce sai dai Najeriya za ta mallaki nata.
Za ta yi nata. Wato yana ƙoƙari mala, wato Pantami a dai ministirinsa, to in ya tafi za a ga gurbin da aka bari. Ba ƙaramin aiki yake yi ba. Wallahi ni tausaya masa nake yi, saboda mai fitina ce ya shiga a ciki. Yana wa mutane ƙoƙari iya bakin yinsa, kuma yana cikin kuraye waɗanda kullum so suke su karya shi. Ka je da ake tsananta mana kan wutar lantarki, eh, tsananta mana ake ba dare ba rana. To amma mutane ana musu wahala, ba su san ana musu ba. Ya za a yi su aibata shi? Matsalar Pantami guda ɗaya ce kawai, dan malami ne. Idan da Pantami ba malami ba ne, ba wanda zai damu da shi. Don menene? Wal juhalu li ahli ilmi a'da. Jahilai makiya ne ga malamai. Don da yake jahili sai ga yana jin haushin malami. Shi yasa ga wannan abubuwan ni ina cikin wanda nake cewa mu yi nesa da su, saboda tsari ne da tuni tun da safe ya ba da dama a ci mutuncin masu mutunci. Allah ya gyara zukatanmu. To zaka ga yadda wannan ta kare, ta taɓa wanda ya fi ƙarfinta, ya mata addu'a. Lam yamdi ala zalika gairu qalil, ai ba daɗe ba, hatta salal aqiq, har sai da aka yi ruwan nan na abin nan kwari, sunan kwari ne aqiq, mun karanta da ku can baya, ga bayani can ƙasa. Wadin ne fil Madinati yajri fihi asail, abin nan ne me yake kwari ne da ruwa yake, hanyar ruwa ne, yasilu ko bisailin lam yasil mithlahu qattu, ba taba irin wannan makokon ruwan ba, sai ga ruwa ya kwararo. Faka shafa anil hadd alladhi kana yaktalifani fihi, wannan ruwan da ya fito da bikon, ana ganewa, maraba da ruwan ya kwashe wannan wurin, sai ga maraba ta bayyana, sai aka gane wannan wurin da take magana fili ne na Sa'idu ibn Zaid, hamma da ƙari. Kaga wannan ai Allah ne ya raba faɗa, Allah ne ya kawo ruwan da ya kora wurin, aka ga wannan alama da ake sawa tsakanin fili ta bayyana. To kaji, walam talbasil mar'atu ba'da zalika illa shahran hatta amiyat. Matar bata daɗe ba face wata ɗaya ta makance. Ta taɓa waliyin Allah, eh, waliyin Allah, ta makance.
Wa bainama ko wa baina hiya tatufu fi ardiha tilka. Wata rana tana kewaye cikin wannan filin nata da makanta, saqatat fi bi'riha, sai ta faɗa rijiyar, sai ta mutu. Ka kiyayi bayan Allah, ka su tsine ma ka watsi. Wallahi jama'a. Qala Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi dan Umar matashi ko yake ba da labari, ce fa kunna wa nahnu gilman, muna yara ƙanana, nasma'ul insani yaqul, mukan ji mutum yana cewa lil insan, wani ya ce ma wani, a amaka Allahu kama amal arwa, Allah ya makantar da kai kamar yadda ya makantar da arwa. Abin ma ya zama abin izgili ko? Subhanallahi. Ka gwada izgili ne. Mu ba mu san me ya faru ba, sai muka ji ana cewa Allah ya makantar da kai kamar yadda ya makantar da arwa. Ta sha addu'a. Wala ajaba fi zalika, ba mamaki. Far rasulu sallallahu alaihi wa sallama ya kulu, manzon Allah yana cewa ittaqu da'watal mazlumi, ku ji tsoron addu'a wanda aka zalunta, fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Addu'a wanda aka zalunta tsakaninta da Allah babu hijabi. Addu'ar wanda aka zalunta tsakaninta da Allah ba kariya, da an yi da Allah ya karɓa. Fa kaifa idza kana al-mazlumu Sa'id ibn Zaid? To me tsammanin ka idan wanda aka zalunta aka kulla masa sharri Sa'idu dan Zaid ne, ahad al-asharatul mubashirin bil janna, ɗaya daga cikin mutum 10 da aka alƙawari da aljanna. Hadara shine ko wanda wannan kaga wallahi jama'a wannan gaba na so in wuce wannan gaba, amma mu lura da abu ɗaya, irin zaluncin da ake wa 'yan ƙasa a Najeriya. Ai ka ko ta ina zalunci ko? A ce gwamna yana gidansa a kwance, ɗan gudun hijira suna primary school, ruwa na dukansu ko? Kuma an ce government of the people, wai gwamnatin su ce ake yi. Wayannan mutane 'yan gudun hijira, ɗazu muke zaune da wani ɗan uwa ya dawo wani yanki gaban Funtuwa kaɗan, yake bayanin cewa idan yamma ta yi, saboda tsoron 'yan bindiga, maza su tsaya su ɗan kare gari, mata su kwararo su ta biyo manyan motoci suna shigowa cikin garin Funtuwa saboda su tsira da ransu. Haka za su yi ta yawo. Wace irin rayuwa ce wannan? An kasa tsare rayukan jama'a da dukiyarsu, sai labari ake ba su kullum. Wanda kaga ai ƙarshen abin da wannan mutanen da aka nuno ana sauka musu bulala. Me wannan Garba wane ne? Garba Shehu. Kaga wannan Garba Shehu in bai hankali ba sai bakinsa ya kai shi wuta. In bai yi hankali ba, saboda abin da harshensa ke girba, ba shi kaɗai ke cin gwamnatin ba, masu cin gwamnatin suna da yawa, amma shi ya fi maganganu marasa daɗi. Propaganda ce 'yan bindiga ke yi. Wani irin propaganda? Ana zabga mutane bulala, suna ihu kamar ƙananan yara, amma propaganda ce. Wannan ce propaganda? Kaga inda tsohuwarsa ce aka tasa gaba ana zabga mata bulala, don Allah zai ce propaganda? Ka tambaye shi. A tasa uwarsa gaba ana tsula mata bulala tana ihu, ya ce kai propaganda ake mama. Zai yiwu? Wannan wulakanci ne. Wallahi duk wanda ya ga wannan abun sai ya yi hawaye. Ga tsoffi, ga yara, ana dukan mutane suna cikin jarabawa. Iyaka in ka iya magana sai ka ce mun ga abin da ya faru kuma ya bakanta mana rai, ko muna bakin ƙoƙarinmu. Ƙaulun ma'arufun, kai magana mai kyau, amma sai rashin mutunci dan kana gwamnati. Gwamnatin saura wata 7 ta wuce, gwamnatin wata 7 kana kan fato kanka abin nan. So zaluncin da ake wa 'yan ƙasa Allah ba zai bari ba, Allah ba zai bari ba. Ka je asibiti ka gani yadda 'yan ƙasa ke wulaƙanta. Ba abin da za ka nuna ka ce ya gyaru. Wasu mutane abin da suke ɗauka adawa ce ake da gwamnati. Me gwamnati ta yi mana da za mu yi adawa da ita? Inda ta yi abin kirki, ba yanzu na gama faɗin kirkin Pantami ba, yanzu yanzu nan ban tashi a nan ba. To idan kuma kun yi kirki sai mu faɗi, in ba ku yi kirki ba sai mu faɗi. Muna faɗin cewa al'umma na shan wahala. Kuma kamar yadda ya tabbata cewa shugaban ƙasa bai san abin da ake yi ba, wani gwamna ya ce sai da ya gaya mai gwamnan Kaduna. Idan ya tabbata bai san abin da yake ba, kaga ya jefa kansa cikin musiba. Shugaban ƙasa ya jefa kansa cikin fitina. A ce ƙasa baka san abin da ke cikin ƙasar ba kuma kana mulkin ƙasar. Mala akwai ganganci cikin wannan. Lahirarka kana wasa da ita. Idan ba za ka iya ba ka sauka. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai dora mare sai abin da za ta iya, tunda baka iya bari. Wannan abin ba ƙarami ba ne.
Jami'an tsaro ba a basu ba, su ma kashe su ake. Irin zaluncin da ake wa 'yan ƙasa. Malam, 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 mudun madara guda ₦3,000 yake. Mudun madara, mudu guda na madarar gari, wanda ba ma madarar bace, mai abin nan ne, waken suya ne ko, amma ₦3,000 yake, kuma an same ƙasa da 1,000. Man fetur ana ƙara kuɗin kuma yana ƙara wahala, kullum sai kai layin mai. Wai bonanza ne da za ke sai da mai bonanza fa ake yi, sabon gidan mai ₦174, bonanza kenan. Haba jama'a, duk wannan abun yana shafar rayuwar mu kai tsaye, kuma ba wanda ake karawa albashi, ko mutum nawa ne yake aikin gwamnati? Kuma inda a ce yadda muke shan wahala haka manyan nan suke shan wahala, sai mu ce a to shikenan, hadhihi bitilka. Amma abin ba haka yake ba, su suna cikin jin daɗi, wani ma yana kiran waya kyauta ba a karɓar kuɗi. Kwarai kuwa, wani gidansa ba a karɓar kuɗin wuta, kuma ko ana karɓa yana kamfani zai biya ko gwamnati za ta biya, amma talaka yana jin baƙar wuya, yana ji a jikinsa. Kaji to kuma yanzu sun ɗauko mutumin da yake kyarma, shi kuma ake so a miƙa wa ƙasa. Yanzu don Allah, ba abin dariya ba ne, magana muke ta Najeriya mai ɗauke da mutum sama da miliyan 2 a miliyan 200, ƙasar da ke da sama da mutum miliyan 200, shugaban da bai iya tsayawa karan kansa ya tsaya kyarma yake yi, wannan babu adalci. Ita wannan jam'iyya da ta ɗauko mutumin da ya tsufa kuma bai iya jagoranci ba, ta wa al'umma adalci ba. Ai akwai wasu mutanen masu lafiya inda gaske yake don Allah yake mara musu mana. To amma yanzu wannan shine zai jagoranci kuma ya hana ƙasa gaba, sai dai kullum ya ta yawo medical trip, yana zuwa rashin lafiya na dawowa da kuɗin mu, yana kai kansa asibiti mai kyau da kuɗin mu. Abin da zai faru kenan, babu adalci ciki. Don haka idan jama'a sun ga wannan tsarin bai yi ba, su nemi muke cewa alternative, su nemi wasu, su ma su dogara ga Allah, su roƙi Allah zaɓi. Abin babu daɗi, ba a yi wa al'umma adalci ba sam, sai amfani da kuɗi. Kai abin ya muna na malam, ka rasa gane wai wace irin ƙasa ce. To dai hadara sa'idun Yarmouk ko yawmal Yarmouk, ya samu zuwa yaƙin Yarmouk, faqatala qitalal abtali, ya yaƙi irin na gwaraza. Wali nastami'a ilaihi wa huwa yaqulu, mu saurare shi ba mu labarin yaƙin a dunkule. Wa 20 alfan, mun kai 24,000, wa nahawa min zalika, ko kusa da haka. Fa kharajat lana rumu bi 20 wa mi'ati alf, musulmai 24,000, romawa 120,000. Ai an gane, musulmi 24,000, romawa dubu ɗari, abin nan, 120,000. Wa aqbalu alaina bi khatan thaqila, suka yi mana tafiya mai nauyi, ka annahumul jibalu tuharrikuha aidi khafifa. Haka ne ko ka ce khafiya, yadda ka san dutse ne ake murginawa saboda yawa, yawan su kamar dutse ake murginawa yana tafiya saboda yawa. Malam aiko za a ga mutane 120,000. Wasara amamahum wal asaqifatu wal batariqatu wal qisisiyun, sai ga irin malaman sunnan fada fada da fastoci a gaba, ya hamiluna sulbana, suna riƙe da cross, wahum yajharuna bi salawat, suna me? Suna bayyana addu'a. Salawat huna addu'a, ana ganewa, ana tafiya. Fa yuraddidu hal jaysh, idan suna addu'a sojoji na amsawa min wara'ihim. Wannan ƙarar addu'a tasu, walahu hazimun ka hazimin ra'adi, yana da ƙara irin me? Irin ƙara ta tsawa. Falamma ra'a, yana da amo, wato an gane ƙarar abin nan amo, musulmai na jin addu'arsu daga nesa. Falamma ra'ahumul muslimun, a lokacin da musulmi suka hange su, ala halihim hadhihi, a wannan yanayi, halatuhum kafaratuhum, kai yawan su sai ya tsorata musulmi. Kusan ninki shida yake nan ko? Ninki shida kaɗan ne babu, ko ka ce ninki biyar da wani abu. Ko wanda suka ninka kuso biyar ba ƙaramin magana ake ba. Suka tsorata. To kaji, wa khalata qulubahum sha'un min khawfihim, wani tsoro ya taba zuciyarsu. Wani lokaci ka je ka duba wannan taro da ake samu na arna, Su ta cece ku ce ko a rediyo ko a talabishin, ka ga yana tsorata ka. Amma kada ka damu, ka cije. Za ga sun yi yawa sai su baka tsoro. A'a, tsaya inda kake, akwai taimakon Allah. Mu ba da yawa muke nasara a kansu ba, mun fi yin nasara a kansu saboda tsayuwa akan gaskiya. To kaji inda zalika qama Abu Ubaida ibn al-Jarrah yahuddu al-muslimina ala al-qital. Abu Ubaida ya miƙe yana kwadaitar da musulmi akan yaƙi. Fa qala, ya ce ibadallah, ya ku bayin Allah, insurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Wannan aya ce iktibasin ta ko, ku taimaki Allah. Kun ga kenan ayan na aya jihadi ce ko? Yawa. Ibadallah, ya ku bayin Allah, isbiru fa inna sabara manjatu min al-kufri. Ku yi haƙuri da sara da suka, ku yi haƙuri da takubba, wannan zai kuɓutar da ku daga kafirci. Wa mardatul lirabbi, za ku sami yarda Allah. Wa madhadatul lil ari, zai tunkuɗe muku abin da me ake cewa aibu. Yanzu yadda 'yan bindigan nan ke cin mutuncin al'umma, a ce mutum ana so wane kaza a kira shi a waya ce ka ɗauko yarka budurwa ka kawo mana ita daji, kuma ya sa ta wanka ya ɗauke ta ya kai ta su gama abin da za su yi a dawo da ita. Shi ma talotalo. Ai sai ka ɗauka ranar mutuwa ta zo, aka mutu a banza a wofi, bare irin wannan mutuwa. Wallahi idan za su dugu-dugu za su yi da nama, bai kamata mutum ɗauki yarsa ya kai ai mata haka ba. Akwai aibo mai wani ido za ka kalle ta da shi. Kuma haka suke yi. Wai an ce mutane su sai makami su kare kansu, sai kai za a kama ka hukuma ka ce a sai makami. Hukuma tunda ta kasa kare mutane, mutane su sai makami su yi me? Su kare kansu. Ai gwamna ma daga cikin gwamnoni ya faɗi wannan ko? Ko ba haka ba? Sai za a kama ni, sai a kama gwamnan, a kama muri ɗaya, samu tare mu zauna, yana kallo na kallon shi, ni da shi magana ɗaya muka yi. Gwamna ya ce kowa ya sai makami ya kare kansa, ni ma na ce, sai a kamo gwamna a kamo ni, sai a haɗa muri ɗaya, sai mu tafira. Tsayawa za a yi ta kashe mutane shine daidai? Yanzu duk wuraren da aka kasa tsare su, ya kake so su yi? Abin da zai tunkuɗe muku aibu to shine haƙuri akan yaƙi. Wa ashri'u arrimaha, ku buɗe takubbanku, wa satiru biturusi, ku yi garkuwa da me? Da garkuwarku. Wa alzimu samta illa min zikrillahi, ku shiru lokacin da ake kafsa yaƙi, sai dai idan ambatan Allah za ka yi azza wa jalla. Shi ma wannan ya zama fi anfusikum, cikin rayuka, hatta amurakum insha Allah. Ku tsaya inda kuke sai na ce ku yi ko ku bari. Qala sa'idun, sa'id ya ce inda zalika, daga nan ne kharaja rajulun min sufufil muslimin, wani mutum ya fita daga sahun musulmi, wa qala li Abi Ubaida, ya ce wa Abu Ubaida, inni asma'tu ala an aqdiya amri as-sa'a. To ni dai na riga na yanke shawara, ina so in mutu yanzu. Fa hallaka min risalatin tab'athu biha ila rasulillah?
Allahu akbar.
Kana da sako da za a kai wa manzon Allah? Yau da mutuwa za a yi, to ni bari in fara yin gaba. Malam, an yi mazaji. Eh, irin waɗannan ba su yadda da irin wannan kaskancin da ake, ba za su yadda ba. Ya ce wa kwamanda, ni dai na yanke zan tafi, akwai sako zuwa ga manzan Allah. Faƙala Abu Ubaida, na'am. Abu Ubaida ce mu ko muke da sako. Tuqri'uhu minni wa minal muslimina salam. Idan ka isa lahira ka ce ina yadda ka san wasa, kana isa lahira ko barzahu ka ce ni Abu Ubaida ina gaida manzan Allah, musulmi suna gaida shi. Eh, sannan ka bashi sako na halin da muke ciki. Me za ka ce? Ya Rasulallah, ka ce ya jakadan Allah, inna wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan. Alƙawarin da Allah ya mana cewa za mu rushe gwamnatocin arna, to ko lallai mun ga wannan alƙawarin gaskiya ne. Mun kifar da wasu kujerun, ga wasu muna kan kifarwa. Eh, gaskiya ne, abinda Allah ya faɗa ya tabbata. Qala Sa'idu, Sa'idu ya ce fama in samitu kalamahu, ina jin maganan mutumin nan yana jawabi, wa ra'aituhu yamtashiku husamahu, naga ya riƙe kube na wukarsa, wa yamdi ila liqa'i a'da'illah, ya tinkari makiya Allah, hatta iktahama ila ko ila al-ard, hatta iktahamtu ila al-ardi, kawai sai na ji na faɗi a ƙasa. Wajathautu ala rukubatai, na ji na faɗi kan guyawuna, wa ashra'atu rumhi, Ni ma dai haka na buɗe mashina, wa ta'antu awwala farisin aqbala alaina. Farkon sojan da ya zo, wancan ya mun allura. In dai ga wani zai fada ya mutu, to ni ma da ni za a. Yace nan take ni ma na buɗe nawa, aka shiga ainihin da karawa. Thumma wasabtu alal aduwi, na fada cikin makiya. Wa qadin taza Allahu kullama fi qalbi min al-khawfi. Maganan mai son ya tafi lahiran nan da abin da na ga ya aikata, dalilin sa ni ma na samu jaruntaka, duk tsoron da ke zuciyata sai na ga ya fita. Eh, wallahi da mutanen gari za su fidda tsoro a tunkari 'yan bindigan nan, in Allah ya da za a yi maganin su. Kuma Allah ya taimake ku akan 'yan bindiga, kuka buga da su, kuka kace bindigogi, kar ku kuskura ku ba soja, kar ku ba 'yan sanda, kar ku ba sarki, kar ku ba kowa. Samu wuri ku ɓoye, ku ce kuma ba ku gani ba. Idan suka dawo, kun samu abin kare kanku. Da haka da haka Allah zai ba ku nasara. Amma waɗannan mutanen gwamnati ƙarya suke yi. Na faɗi wannan miraran wata kararan, kuma ban jin tsoron faɗi. Ƙarya suke yi. Ko da kana ciki kana so kai aikin, ba za a baka dama kai aikin ba. Ai akwai jami'an tsaro na gaskiya masu tsoron Allah, akwai bayin Allah jami'an tsaro, musamman wannan abin nan da in ka ɗauki ɓangaren jami'an tsaron abin nan farin kaya, shugaban su abin nan sunan shi nake manta, mutumin kirki da tijo Bici ko, Allah ya saka masa alkhairi, mutumin kirki da tijo, yana da ƙoƙari, ana yin abin da ya kamata. Amma Najeriya ko kana so ka yi aiki, in ba a so ka yi, dole ka zama kitib. Mutumin kirki ne. Akwai wanda suna son ƙasar kuma suna son su yi abin da za su iya don ƙasar, amma su yi aiki, su yi aiki, mutum ya zo da jawabi ya ce ƙarya aiki, ko a ki ɗaukan mataki kan jawabin, ko sai abin da ya faru ya faru, sai kuma zo ana kame kame. A wannan zamanin ko ji kai an ce akwai alamun kaza, kar ka ɗauke shi da wasa, ɗauke shi da gaske. Tunda nawa aka yi. Yana baƙin cikin yadda ake cin mutuncin al'umma. Kaga an tada gari, garin da ya shekaru an tashe shi ba kowa, hakkare ya bar garin, to ba mai bashi abinci. Wannan abin damuwa ne, dole mu damu. To kaji a ce ku riga addu'a. To kai ma da sai ka janye sojojin gidanka, shugaban ƙasa da gwamnoni kowa ya janye sojojin gidansa, shi ma ya addu'a, ni in yi addu'a, shi ma ya addu'a. Ko idan shi ya sanya tsaro a gidansa da iyalansa, to ni kuma ya ce min in yi addu'a, ina ganin akwai nau'in renin wayo a ciki. Na yadda addu'a gaskiya ce, kai baka yadda gaskiya ba ce kake cewa in yi. To don haka ya ce tsoro fita a zuciyata. To kaji na faɗa masu haka ne ko yake cewa fasara nasu fi ko fi wujuhin Rum, mutane suka faɗa wa Romawa. Wa ma zalu yuqatilunahum, haka aka yi ta tafka yaki hatta kataba Allahu lil mu'minina nasr, Allah ya rubuta mu'minai nasara. Shahida Sa'idun ba'da zalika fatah Dimashq, kai Sa'idu ibn Zaid ya je cin Dimashq da yaki. Falamma danat lil muslimina bil wala, lokacin da musulmi suka karɓe ta, ta dawo hannun musulmi, ja'alahu Abu Ubaida ibn al-Jarrah waliyan alaiha. Abu Ubaida sai ya bashi, sai ya zama gwamna. Kaji yadda aka yi Sa'idu ibn Zaid ya zama gwamna na farko a Dimashqa, ƙasar Syria. Fakana awwalu man waliya imrata Dimashqa min al-muslimin, shine farkon wanda ya fara yin gwamna a wurin. Wa fi sana 50 min al-hijra annabawiyya, shekara ta 50 da hijiran manzon Allah, intaqala Sa'idu radiyallahu anhu, Sa'idu ya ainihin ciratu liyalqa ashabahu al-mubashshiruna bil janna, dan ya haɗu da ƴan uwansa da aka yi musu bishara da aljanna, su haɗu tare a wuri ɗaya. An samu hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce asharatun fil janna, mutum 10 suna aljanna. Sai ce annabiyu fil janna, annabi yana aljanna, wa Abubakarin fil janna, wa Umar fil janna, wa Uthman fil janna, wa Ali fil janna, wa Talha fil janna, wa Zubair fil janna, wa Sa'ad ibn Malik fil janna, shi din da muke tarihinsa ko, wa Abdurrahman bin Auf fil janna, wa Sa'id ibn Zaid fil janna, wa fi riwayatin wa Abu Ubaidah fil janna, madadin annabiyu fil janna. Wannan kuma shi fi inganta. To kaji Allah ta'ala ya gyara zukatanmu, ya dora mu kan daidai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.